Kannywood ƙungiyar shan jini ne, su suka kama Na Ta'ala, cewar M Zango. Bosho ya shiga rikicin Lawan Triumph. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine Yusuf M Zango ya bayyana wa duniya cewa Kannywood ƙungiyar shan jini ne, kuma su suka kama Malam Na Ta'ala, shi yasa har yanzu ya kasa warkewa. A dai wani faifan live video da aka gudanar da kuma bidiyo da aka wallafa a shafin TikTok, an ga a cikin akawun ɗin Yusuf M Zangon ya bayyana wa duniya cewa lalle fa wannan abu da Kannywood ya faru da Malam Na Ta'ala ba wai daga Allah ba ne, tura masa wannan ciwo aka yi. Wanda hakan ne fa ta da zaune tsaye, inda mutane suka fara cece kuce kan me makomar masana'antar, inda wasu ke ganin cewa wannan abu bai dace ba kwata-kwata da shi M Zango ya dinga fitowa na irin waɗannan maganganu. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyon ku gane wa idan ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Kungiyan Kannywood, kungiyan Kannywood, wallahi kungiyan cultism ne. Ya tabbata kungiyan cultism ne, saboda su suke kama dan cikin su su tura mar jinya wanda je zai zo na shekara da shekaru, kuma su su gagara treatment nashi. Idan ba haka bane, me yasa gajiyayyun cikin su wanda za su musu bauta shekara da shekaru amma ba za su iya ɗauka wannan gajiyayyun su kai shi asibiti su je su mar treatment ba? Za ka ga mutum na cikin su ya gama mar bauta shekara da shekaru ba, shi ya ɗaga maka fim, shi ya maka komai, amma zai kwanta jinya, kai ka gagara ɗaukan shi ka kai shi asibiti. Kun iya siya karuwai manyan waya, kun iya siya musu motoci, kun iya zuwa kuna kwana da su a hotel, amma ba za ku iya taimaka gajiyayyun cikin ku ba. Shegu yan iska, fitinannu, mazinata, yan buro ba. Wallahi tallahi ƙungiyar Kannywood, Allah kawai ya la'ance kuma Allah ka daɗa sine muku albarka, tunda ku ba za ku iya taimaka gajiyayyu na cikin ku ba. Yanzu ku ga wannan mutumin fa, wai har ma wai wasu daga ciki wai zuwa suke posting wai akan ya mutu. Ku ka kashe shi? Ubanku ne ya kashe shi? Shegu yan iska.
To jama'a, assalamu alaikum. A yau fa na samu labari daga babban yayana, wato bana babban uban gidana, akan cewa malam fa ya tako ya zo garin Maiduguri, ya zo a masa alluransa da ya saba na duk watanni wanda yake zuwa. To da na samu wannan labari, bana ya ce mun zai zo, na ce ni ma baran yi kasa a gwiwa ba. Dole ne a duk da ma bani da abin da zan bashi, dole ne in zo in taya shi koda da addu'a ne. Malam, Allah ya kara lafiya, Allah ya sa ka fara ne, Allah ya sa kuma zakan jiki ne.
Bari muku gyara a hirarka. Sai mutum ya ce, "Malam, ban da abin da zan baka sai addu'a." To me ka ɗauki addu'a? Du'a usayful mu'minin ai.
Gaskiya ne malam.
Ai addu'a ba ƙaramin abu ce.
Gaskiya ne.
Ka tuna irin bala'in da Boko Haram suka saka Borno da yau da arewacin Najeriya, me ya kwantar da abu?
Gaskiya addu'a ne.
Ba bindiga ba ce, addu'a ce. Du'a usayful mu'minin.
Gaskiya ne.
To Allah ya saka, zuwan da kai din ya fi ne ka zo ka ban wani abu. Ka zo ka ganni kuma ka ga sauƙi yana samuwa. To Allah ya albarka, kai da bana Allah
Ah, alhamdulillah. Allah ya Allah ya kara lafiya. Amin sun amin.
Amin ya Allah.
Sun amin. Sannu malam.
Ai shi ya ba mu kwamfi.
Nawa shugaban ƙasar Nijar ya ɗauka ya baka, malam Na Ta'ala? Bari dai ku ji daga bakin shi.
Sai fa miliyan 10. Sai fa miliyan 10 duniya. Duniya jama'a ina kira.
Fa miliyan 10 ya ɗauka ya bashi. Sai fa miliyan 10. Kun san yawan sefa miliyan 10 da aka canja kuɗin Najeriya? Miliyan 25 ne da dubu 570 da ɗan canjina ma a sama. Abin da shugaban ƙasar Nijar ya ɗauka ya ba malam Na Ta'ala. A duk da fa malam Na Ta'ala ba wai shi wai ba wai ɗan Nijar bane, kuma bai taɓa yi wa Nijar campaign a sunan ya musu campaign ba, a'a, shi asalin sa ma haifafiyar jihar Yobe ne kuma ɗan Potiskum. A ka duba fa duk manya-manya 'yan siyasan da muke da su a Najeriya a Potiskum, ba wanda ya ɗauki daidai da miliyan 2 mai kyau ko miliyan 1 ya ɗauka ya ba wa malam Na Ta'ala a sunan a taimake sa. Kuma lokacin kamfen nasu shine ya ta jajircewa don wajen ganin ya an zaɓi wadda ya dace, amma wallahi tallahi da ya kwanta jinya a cikin su ba wanda ya taimaka mar. Kai, muna kalubalantar ma duk manyan 'yan Najeriya daga shugaban ƙasa Allah zuwa ƙasa, ba wanda zai taimaka wa nakashashe irin wai a ce kaskancacce, wai a ce ka kwanta jinya, wara ɗauki miliyan 25 da dubu 570 da wani abu, wallahi a ɗauka baka sunan kai ba kuwa ba Najeriya. Wallahi 'yan siyasa mu na Najeriya daga shugaban ƙasa har zuwa ƙasa ba wanda ya sai taimaka maka. Mu fito mu faɗa kanmu gaskiya. Amma a haka ka samu wasu gurɓatattun mu, gurɓatattun al'umman jama'an cikin Maiduguri, wai a ce ma cikin Maiduguri wai sun iya zuwa suna kafe Baba ne, suna cemar wai shugaban 'yan kidnappers wai na duk duniya. A Najeriya ba taɓa yin ku ba ne? In dai ma na lissafa Buhari ma ashe shugaban kidnappers ne, tunda Buhari shi ya fara wa mutane ku ya ƙwace mulki. Su Murtala ma mai su Yakubu Gowon duk ku suka yi suka ƙwace mulki. Su ba zage su ba shine kun iya zuwa kuna kafe shugaban Nijar ku zage shi. Wallahi to kuma da hankali.
Mu ba za mu lamunci irin wayannan rashin mutuncin ba, shine kawai.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine Bosho ya shiga rikicin Lawan Triumph. Bosho da ya bayyana wa duniya shi ma fa masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Kuma duk wanda ya taɓa matsayin manzon Allah, to wallahi sai inda ƙarfin su ya ƙare. To a halin yanzu da Suleiman Bosho shi ma ya nemi a bashi wani gurbi a cikin wannan rikici domin ya kare martaban manzon Allah, sannan kuma duk wanda ya nemi ya taɓa mutuncin manzon Allah, to za su yi masa kaca-kaca. Inda Boshin ya karkare da cewa a daina musu kallon haka haka 'yan masana'antar Kannywood, su ma fa suna da shauƙi, sannan kuma suna son annabi, kana kuma bugu da ƙari su musulmai ne. Wanda hakan ne fa mutane da dama suka ce lalle Bosho ya kamata a dinga dubiya ana duba lamarinsu, saboda su ma mutane ne kuma masoya manzo. To ma sauraro, ba tare da ɓata lokaci ba, ga dai fayafayen bidiyon sai ku gani idan ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, ne muku barka da wannan lokaci. Wato game da maganar da ake ta yi a nan Kano game da ainihin wannan bawan Allah Malam Triumph, ya dace jama'a su gane kar son zuciya ya sa ka kau da gaskiya ƙiri-ƙiri. Wallahi mu abin da muke magana akai kuma muke faɗa akai, duk magana da za ka yi akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ta fito ta ladabi, ta biyayya, ta sanin abin da ka san abin da kake yi, amma ba ka fito kawai don kana ganin taron mutane a gabanka kawai ka faɗa abin da duk ya fito akan bakinka akan manzo Allah. Wannan shi mu muke faɗi. Ko da wayansu suna ganin mu cewa ba mu isa mu shiga gurbin wannan maganar ba, ai musulmi ne mu, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ainihin duk wanda ice zai taɓa janabinsa, mutuncinsa, wallahi azimu sai inda ƙarfin mai ƙari. Ko ka yarda da mu ko baka yarda da mu ba, ko ka yarda da sana'ar mu ko baka yarda da sana'ar mu ba, wannan mu magana da muke kenan. Ita rayuwa amfanin girman hankali. To amma wayansu mutanen suna ganin cewa a'a, dan menene ma za a tuhume shi akan wannan maganar? A'a, ai musulmi ne, ba Qur'ani ya taɓa ba, ba musulunci janye a kansa ba, amma dai maganar da i babu ladabi a cikinta. Wannan shine kawai maganar da muke yi. Kuma har ga Allah, duk hukumar da za ta yi masa, za ta kira shi don ta tuhume shi akan wannan maganar za ta yi, kuma yayi ba ɗaya ba, ba biyu ba. Saboda haka don Allah jama'a su fahimci wannan. Da fatan Allah ya mana jagora, ya samu a tafarki madaidaici, ya kiyaye zukatanmu da bakunanmu daga barar da magana da za ta zama haɗari a gare mu. Assalamu alaikum.
To ma sauraro, ƙarshen labarun kenan, amma kafin mu tattara ga bitar muhimman kanunsu. Kun dai ji cewa Kannywood ƙungiyar shan jini ne, su suka kama Malam na Ta'ala daga bakin M Zango, wanda hakan shine fa ya jawo cece kuce har aka yi ta maganganu kan wannan abun da ya faru. Lalle wannan abu da ya faru sai dai mu ce Allah ya kyauta, ganin yadda ake ta maganganu da kuma haba-haba akan yadda za a ji ainihin cikakken labari, wai shin da gaske masana'antar Kannywood 'yan shan jini ne ko kuma ƙaƙa? Wanda hakan ne bai saka M Zango ya shiga tasku, ganin yadda mutane da dama suka yi ta yi masa ca kan maganganun da ya yi. Kana kuma kun ji cewa Bosho ya shiga rikicin Lawan Triumph kan taɓa mutuncin manzon Allah da aka yi, wanda ake ta rikici a jihar Kano a halin yanzu. Lalle waɗannan abubuwa sai dai mu ce Allah ya kyauta, ganin yadda kwata-kwata ma abun da ya kamata mu dinga yi a Najeriya da kuma arewacin Najeriya ba shi ya kamata mu yi ba. Ya kamata a ce waɗannan abubuwa da ake ta yi na rikicin addini a ajiye su a gefe, a zo a rungumi al'umma kuma a rungumi juna, a yi aikin da zai taimaki mutane a daina shan wahalar rayuwa. Amma kuma gashi ba a yi, sai maganganu na addini da kuma rikice-rikice da ba a karasa ba. To masu sauraro, wannan abu ya kamata ya shiga kunnen kowa, ganin yadda ba ma fata a taɓa mutuncin manzon Allah. To amma ya kamata a dinga ba da wasu tsarika da za a dinga bi na kalamai, wanda bai kamata malamai suna wuce gona da iri ba. To Allah ya sa mu dace ganin wannan abubuwa da suke ta faruwa. Sannan kuma duk wanda ya taɓa mutuncin manzon Allah shi ma ya san sauran. Allah da kanshi shine zai mai hukunci ba tare da wai mu mutane mun tsawwala ba.
So amma abin da ya kamata a dinga yi shine duk wani wanda ya taɓa mutuncin Manzon Allah, inda da imaninka, to saboda mutuncin Manzon Allah a idon al'ummarsa da kuma respect, wato girmamawa da kuma irin soyayya, ba za mu taɓa bari wani ya taɓa mutuncin Manzon Allah mai shiru ba. Dole sai mun hukunta mutum daidai da hukuncin da Allah ya yanke. To ma sauraro, kar ku manta ku danna mini subscribe da alaman ƙararrawa da kuma comment menene ra'ayinku.